Da yawan mu mukan so mu sai kaya a China ko a Turkiya ko a Bangladesh domin kayan su yana da matukar sauki sosai. Sai dai kash, muna samun matsala guda ɗaya, ita ce hanyar biya. Ba mu da hanyar biya yanzu, duk katikan Najeriya ba sa biyan kuɗi online. Da haka wannan bidiyon zan mana bayani akan hanyar da zaka samu kaya masu sauki domin ka siya da kuma hanyar da zaka sai kayan nan ba tare da kayi amfani da katin Najeriya ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkamu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. A bidiyon mu ne zan mana bayani ne akan matsalar da muke fama da ita ta payment online. Za ga mutum ya ga kaya a AliExpress ko Alibaba ko a duk wani guri, yana so ya sai kayan nan amma baya samun dama domin katin Najeriya, misali GT ko wanne ne na Najeriya dai, ba sa aiki. Wani lokacin mutum ba ma kaya yake so ya siya ba, wani application yake amfani da shi, yana so ya yi payment domin ya samu pro na wannan application din, amma za ga mutum baya samun dama. Daga ka sa Mastercard ɗinka na Najeriya, za ga ya ce maka katin ba zai yi ba. To don haka yau na kawo mana hanya mafi sauki da za ku sai kayan ku online ko kuma ku yi payment online ba tare da kun samu matsala ba. Amma kafin na nuna mana wannan hanya, dan uwa, kada ka manta ka danna wannan bidiyon namu alamar liking, sannan kai share domin yan uwa da yawa su gani su amfana, kuma ka faɗa mana ra'ayinka a ƙasa gurin comment. Yau da farko, yan uwa, akwai applications da yawa da zaka iya siyan kaya a kawo maka su har gida. Na daidai akwai wannan application din mai suna Kaba Mall. Yanzu wannan application din, idan ka sai kaya a cikinsa, normal kuɗin Najeriya zaka tura musu. Idan ka sai kaya a gurin su, kai tsaye za su kawo maka shi har Kano. Nan Airport Road a nan suke, za a kawo maka kayanka har Kano. Da haka yanzu wannan suna da sauƙi, kuma kayan su yawanci a 1688 kayan su yake kamar yadda kuke kallo. Da haka ga wannan. To yawanci mutum wannan za a je muku link ɗinsa idan ga mai bukata ya je ya duba ya bincike a kansa. Na san da yawan mu muna zuwa AliExpress, za mu ga kaya masu sauki, muna so mu saya, ba ma samun dama. Ko AliExpress ko Alibaba ko 1688, kowane website ne ma, za ga mutum yana ganin kaya masu matukar sauki amma baya samun dama ya siya. To abin da ake samun matsala shine bayan ka zaɓi kayan naka wanda zaka siya, ka zo ɓangaren payment, za a ce maka katin Najeriya da kake amfani da shi ba zai aiki ba, kamar yadda na yi mana bayani a farko. To ya za a yi kai maganin wannan matsalar? Akwai application guda biyu wanda za su baka kati wanda za ka sayi duk abin da kake so a ko ina kake so, domin waɗannan application ɗin duka za su baka dala ATM. Misali yanzu kamar yadda kuke kallo, akwai guda ɗaya kamar yadda kuke kallo, guda biyu zan mana bayani a kansa. Akwai Payday kamar yadda kuke kallo, shi ma duka zan ajiye muku shi a cikin rubutun da zan yi na website ɗinmu. Yanzu wannan application ɗin kamar yadda kuke kallo, gashi nan na saita amma ban yi creating ɗin kati ba. Kamar yadda kuke kallo, zaka sa kuɗinka a nan, zaka zo ka yi creating virtual card. Idan ka zo kai creating virtual card, kamar yadda kuke kallo, wannan Mastercard ne, za ka sayi duk abin da kake so ka siya. Kuma katin anan za ka gan shi, za ka ga nambobin shi, ko ɗaukar nambobin nan za ka yi ka kai su cikin application ɗin da kake so ka sai kaya, ko kuma ka kai su cikin website ɗin da kake so ka sai kaya. Wannan yana da sauki matuƙa sosai da sosai. Idan ka yi amfani da shi, na tabbatar da za ka ji daɗin amfani da shi. Sai application na biyu da zan yi mana recommendation ɗinsa mutum ya yi amfani da shi shine Chipper Cash. Kamar yadda kuke kallo, haka shi Chipper Cash yake. Za ku ga wani zai ce, me yasa ban tsaya na nuna mana yadda mutum zai bude profile ya kaza da kaza ba? Na tabbata da duk wanda ya ga dama zai zo ya yi wannan abin cikin sauki da kwanciyar hankali. Kamar yadda kuke kallo, bayan ka gama saita shi, ya kawo maka nan fuska ta farko. Kawai zaka zo nan bangaren card, zaka zo ka ce kana son kati kanan amnan kamar kai haka, sai ka zo misali ka sa duk bayanan ka nan. Idan suka yi verifying din account din, suka tabbatar da haka ne, kai da za su baka kati, shikenan zaka fara transaction da shi yadda kake so. Duk a inda kake so ka sai abu, zaka iya siya da katin da za su baka. Wannan application din guda biyu da na yi mana bayani a kansu, Payday da Chipper Cash, yawanci a Najeriyance su ne suke aiki sosai ga duk wanda yake so ya sai kaya online, domin yanzu duk bankunan Najeriya ba wanda zai sai maka kaya online ko da ku $1 ce ko $2. Da haka ina fatan wannan hanyar za ta taimaka wa mutane da yawa domin bunƙasa kasuwancinsu da kuma inganta sana'ar. Ok, yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku sharing domin yan uwanku da yawa su gani su amfana. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.